Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Domin sanar da masu sauraro al'ummar jihar Jigawa halin da gwamnatin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar Mai Talamis ke ciki dangane da wasu manufofinta, aikace-aikace ko ma dai shirye-shiryenta ga al'ummarta. Fadar gwamnatin ta Baba Mai Talamis ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ta wannan kafar sadarwar, wadda ke zuwa muku a duk ranakun Litinin da Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Sannan ku saurari maimaitawar waɗannan shirye-shirye guda biyu a ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare, da ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 shi ma na daren. A shirin namu na yau za mu cika muku alkawarin da muka ɗauka muku ne na rabon kayan abincin da gwamnatin wannan jiha ta ƙaddamar ga almajirai sama da 900 waɗanda ba 'yan asalin wannan jiha ba a garin Kazaure. Har ma fadar mai martaba sarkin Kazauren ta ce tana godiya.
A madadin mai martaba sarkin Kazaure da dukkan al'ummar da ke wannan masarauta da al'ummomin da almajiran nan, a madadinsu muna miƙa godiyarmu ta musamman ga mai girma gona da 'yan kwamitinsa domin ba da kulawa da wannan abu da aka yi domin a tallafi rayuwar waɗannan yara.
To amma kafin nan sai mun saurari makasudin zuwan wata tawagar cibiyar kare yaduwar cututtuka ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban wannan cibiya Dr. Nasiru Sani Gwarzo, wadda suka kawo a wannan jiha, har ma ya ce tsarin da wannan jiha ta ɓullo da shi na ƙin maida wasu almajirai da ke wannan jiha jihohinsu shine abin da ya dace wajen hana bazuwar cutar corona.
Mai girma gwamna ya sanar da mu cewa akwai sama da mutum 7,000 amma a local government biyar. To wannan ba ƙaramin abin darasi ne da za a koya. Saboda muna kira ga gwamnonin Arewa a dakatar da mai da almajiran nan musamman a wannan yanayi da muke ciki, saboda zai iya haddasar da ɗaukar cutar a maza-maza a yada ta cikin ƙanƙanin lokaci a lungunan ma da ba taɓa zata ba.
Waɗannan su ne kaɗan daga abin da shirin namu ya ƙunsa a yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da ibada, sunana Zalkifl Abdallah Dago mai riƙe da akalan shirin a yau.
Allah domin girmanka, domin tsarkin mulkinka, don kudura da irada, Allah domin mulkinka, Allah domin afuwarka, Allah kai ne mai jin kai, Allah ga Baba Buhari, ga Badarin Mutalamis, kai musu jagoranci don darajar waban sirkayya. Allah ida nufinsu na alkawarin da suka yi wa kowa.
Ya al'umma ta Jigawa, a baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
To madalla, watakila masu sauraro ba za su kasa samun labarin cewar tawagar da gwamnatin tarayya ta turo jihar Kano domin taimakawa jihar yaƙi da annobar cutar corona ta tsallako har wannan jiha ta Jigawa domin ita ma a duba mata nata lamarin coronar. Hakan ya biyo bayan buƙatar da mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya gabatar wa ministan lafiyar wannan ƙasa na neman shawari kan yaƙi da wannan annoba. Ministan ya amsa wannan buƙata ta gwamna inda ya turo ayarinsa da ke aiki a Kano a halin yanzu. Tawagar ta sami isowa wannan jiha ta Jigawa inda suka zaga ɗaukacin wuraren da aka tanada don killace masu ɗauke da wannan cuta da ma kayan aikin da aka tanada, har ma da ziyarar yaran almajiran da wasu jihohi suka maido wa jihar ta Jigawa. Kada dai na mamaye filin da surutu, bari na gayyato jagorar wannan tawaga Dr. Nasiru Sani Gwarzo domin yi mana cikakken bayani kan dalilin zuwan nasu.
Abin da ya kawo mu jihar Jigawa shine na farko, mai girma gwamnan jihar Jigawa ya buga wa mai girma minista cewa yana buƙatar tallafi na shawarwari na gaggawa. Minista kuma ya bashi alkawarin cewa zai turo tawagarsa da ya riga ya tura Kano su zo su gane masa me yake faruwa. Saboda haka abin da ya kawo mu a yau shine guda ɗaya.
Mu zo mu ga matsalar kuma mu fuskanci yaya za a gyara ta. To zuwan mu da muka zo, mun zo da ƙwararru daga cibiyarmu ta yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa na virus wacce take Iruwa a jihar Edo State. Mun zo da su guda uku, ga sunan kuna ganin su, sannan mun kewaya. A kewayen da muka yi mun duba abubuwa wajen guda bakwai ko takwas, wayanda mun zo bayan mun gama wannan kewaye ne muka zo muka ga mai girma gwamna abin da muka gani, muka kuma yi shawara, muka gaya masa kuma wani mataki za mu ɗauka. Abubuwan nan guda bakwai ko takwas, na farko shine almajiran da suke zaune wanda aka killace su a NYSC camp na Dutse. Wannan NYSC camp ɗin daman wuri ne wanda yake kyakkyawa, yana da tsari, amma bisa shirin da aka yi na killace almajiran nan, an sake saka matakan tsaro ta ina za a bi, ta ina za a fita, wanda mu a wurinmu yaƙi da cuta mai yaɗuwa sai an tsara irin wannan. To mun ga duk an yi, kuma mun gani, mun ƙara ba da shawarwarin yadda za a ci gaba da gyara wurin nan da kula da shi, yadda yaran nan za su gaggauta barin wurin cikin ƙanƙanin lokaci. Mun tara akwai yara sama da guda 1000, wasu daga jihar Kano, wasu daga Gombe, wasu daga Nasarawa, wasu daga Kaduna, kuma mun tarar cewa ana shirin kawo wasu daga jihar Filato. To wannan ya nuna cewa ana ta kawo su. Sannan sun fara gwaji, kowane zo ana auna masa corona. An fara samun sakamako wanda na san jihar Jigawa za ta ba da bayani. To amma duk wanda ba a same shi da shi ba za a sallame shi, kuma sun fara sallamar wasu daga ciki. Amma abin da muka lura shine zaman ya yi musu tsawo da yawa. Wasu sun yi kwana 17 har sun fara damuwa, wasu ma yaran suna kuka, don yau har da wani babba na ga yana kuka. To amma ba wai kukan wahala ba ne. Sun gaya mana ana ciyar da su abinci mai kyau, an ɗinka musu kayan sallah, an ba su kuɗi, sannan kuma wanda za a sallame su an sallame su da wasu kuɗi sun tafi da su. To wannan ya nuna cewa ba wai damuwar abun nan ba ce, kaɗaici ne na daɗewa. Mun ba da shawarwari yadda za a sa su ji daɗin zaman wurin, ɗan talabijin ne wane ne duk a sassaka yadda za su ji daɗin zaman wurin. Wannan mun yi shi a rubuce, za mu ba mai girma gwamna. Na biyu, mai girma gwamna ya damu da lafiyar ma'aikatansa na kiwon lafiya da waɗanda suke gaba-gaba, wato frontline workers na aiki da yaƙi da wannan cuta. Ya nuna cewa yana son a zo a duba. Saboda haka da muka zo muka duba mun ba shi shawarwari. Muna nan muna rubuta, ba mu gama ba, amma abin da muka gani so far shine akwai ma'aikata da suke aiki yanzu. Akwai buƙatar idan aka ci gaba a haka sai an sake ɗaukar ma'aikata na wucin gadi wanda muke kiransa da turanci surge capacity. To in aka ɗauke su dukkansu suna buƙatar sai an musu training na gaske. Saboda haka ga gwanayen nan da za su yi musu training. A yau za su zo su tsara mutum nawa za su koyar, likita, ma'aikacin jinya, masu shara, masu tsafta. Don a wannan aikin hatta mai gadin wannan wuri sai an koya masa yadda zai gadin wannan wuri don kada ya shiga haɗari. Da kuma irin kayan da suke buƙata na kariya wanda muke kiransa supplies, da kuma irin abubuwan da ake buƙata na kyautata tsarin asibitocin. Akwai wani abu babba da muka tattauna a wannan ɓangaren shine na triage. Yadda idan marasa lafiya suka zo da mai COVID da wanda ba shi da COVID, akwai yadda za a yi musu a kula da su ba tare da an sa lafiyar ma'aikatan kiwon lafiya a haɗari ba idan aka bi wannan dokoki. Su ma duk mun tsara musu, za kuma mu rubuta mu bayar a rubuce. Sannan akwai mace-mace da ake yi duk a arewa, jihar Jigawa, Kano, Katsina, Sokoto, Borno. To muna bincike a wannan jihohi, dan ma za mu faɗaɗa wannan bincike har wannan jiha, yadda idan an yi mutuwa za mu gaggauta zuwa mu yi bincike kafin a binne mutum. Shi ma mai girma gwamna ya ce yadda aka yi a ragowar jihohin a kawo wannan protocol, tsarin aikin za a duba shi tare da sarakuna da shugabannin addini, yadda za a fito da tsarin a ci gaba da yinsa a samu mafita. Akwai kuma shiri na gwaji. Wannan gwajin ya fi komai tsaiko da jawo tsaiko ga aiki. Idan har jiha ba ta da wurin gwaji to tana da matsala, kuma jihar Jigawa ba ta da inda za ta yi wannan gwaji sai an kai Kano da Kaduna da Abuja. To muna son mu ba mai girma gwamna shawara kamar yadda ya tambaya yaya zai yi, shine a kafa lab wanda yake a nan ko kuma a aro wanda yake mai na kan taya, mobile lab, da kuma wasu tsare-tsaren wajen kashi uku wanda in Allah da idan aka aiwatar da su za su gaggauta kawo mafita a wannan al'amari. Sannan wajen faɗakar da al'umma, a cutar corona tana buƙatar ba wai sanarwa ba, yawanci abin da muke shine sanarwa, to tana buƙatar ba da ilimi mai zurfi. To saboda haka muke kiransa community education. Muna da tsari na ilmantar da al'umma ba na sanar da al'umma ba. So shi ma za mu kawo gudunmawa na tsarin yadda za a yi. Sannan shi kansa fita yaƙin corona yana buƙatar Ɗamara ta strategy irin ta soja, irin ta tamkar an fita filin yaƙi, to sai ana da coordination, wato bin tsari da kuma tuntuɓar juna. To shine za mu zo da bayanan su ma yadda za a gyara na Jigawa a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan akwai uwa uba darasi da muka koya, wanda na ga jihohi da yawa na arewa sun mai da almajiran da suke jihar su wanda ba 'yan jiha ba. To amma a jihar Jigawa sai muka ga sun fito da tsari biyu. Duk almajirin da aka dawo musu da shi sai su karɓi abinsu su sa shi a wuri na wucin gadi, sai an tabbatar da lafiyarsa kafin a sake shi ya tafi gida. Wannan tsari ne abin yabo da ya kamata a daure a yi haƙuri duk da damuwar da take ciki, a yi shi yadda a ci gaba da yadda aka fara har a cimma nasara. Amma tsari na biyu kuma wanda muka gani ya ƙara burge mu shine wanda ita jihar Jigawa maimakon ta mai da almajirai wanda suke jiharta 'yan wasu jihar, sai ta bar su a wuraren da suke, aka killace su a makarantunsu, aka koya wa malamansu yadda za su kula da tsaftarsu, sannan kuma ake ba su abinci. Mai girma gwamna ya sanar da mu cewa akwai sama da mutum 7,000 amma a local government biyar. To wannan ba ƙaramin abin darasi ne da za a koya. Saboda muna kira ga gwamnonin arewa a dakatar da mai da almajiran nan musamman a wannan yanayi da muke ciki, saboda zai iya haddasar da ɗaukar cutar a maza maza a yaɗa ta cikin ƙanƙanin lokaci a lungunan ma da ba taɓa zata ba. Saboda haka wannan darasi da muka koya a jihar Jigawa ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma shine muke faɗakar da al'umma a kansa. Mun gode.
To ai dama dokta dogon nazari ake buƙata ga mutum kafin yanke hukunci, shi ko gwamna Badaru an san shi akan haka.
Sardauna gwani a tunani, duniya ma ta san wannan. Komai in zai lura yi tunani kafin sannan ya kai zantar da hukunci mai talame su gogaggen nan. Gwamnatin bana mun gazara ta, alhamdulillah shi kenan. Kwamishinonin nan da ka kawo 'yan kishin mu.
Gyara zama min yarda mun gamsu salon mulkin ka. Badar alkhairi ne, yan Jigawa muna gode ma.
Dakta Abba abun koyi ne, dakta gogegge ne shi. Kowa ya shaidar sa, to gwamna ƙara riƙe shi. Lafiyar mu tana ingantuwa, da wuya a samu irin shi. A gida aiki haka ofis, kai na ya bani tsarin shi. Asibitoci kullum aiki, lafiyar mu ta zam jarin mu.
Gyara zama min yarda mun gamsu salon mulkin ka. Badar alkhairi ne, yan Jigawa muna gode ma.
Wannan kenan. To wani al'amari da ya ɗan tada kura a 'yan kwanakin nan shine na batun mace-macen da yake faruwa a cikin garin Hadeja, inda kafofin sadarwa suka yi ta ba da alƙaluma daban-daban kan adadin waɗanda suka rasa rayukansu da ma nuna shakku kan musabbabin mutuwar tasu. Wannan ne yasa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya kafa wani kwamiti domin binciko me ke faruwa. Dr. Mahmud Abdulwahab shine shugaban wannan kwamiti, ya bayyana wa manema labarai abin da binciken nasu ya gano.
Binciken da muka yi a Hadeja bai nuna mana cewa kamar yadda aka faɗa cewa mutum 100 sun mutu a kwana 4. Binciken da muka yi nuna mana ba haka ba ne. Mun ɗauki alƙalman mutanen da suka mutu a sati guda ko kuma kwana 8. Abin da muka samu shine a cikin community mun sami mace-mace guda 46, a asibiti mun samu guda 44. Mun je makabarta mun ƙirga yawan kabarurruka, mun ga cewa shi ma bai kai 100 ba. To a taƙaice dai mutanen da suka mutu a garin Hadeja muna addu'ar Allah ya ji kansu, kuma mu idan ta mutu Allah ya sa mu cika da imani. Mutanen da suka mutu ba su kai guda 100 ba a wannan kwana 4 da ake magana. A taƙaice ma a sati guda din ba su kai 100 ba.
Kuma a ƙarshe wace cuta ce ta yi ajalin su a binciken ku?
A ƙarshe a binciken mu bai nuna mana cewa cutar COVID ce ta yi ajalin waɗannan mutane ba. Wasu daga cikin su dama suna da ciwon suga, wasu sun samu abin da muke kira stroke, wasu suna da ciwon koda, wasu suna da ciwon paralysis, a shanyewar jiki da sauransu.
To Allah ya kyauta. Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa kuke saurara daga nan Sawaba FM kan mita 104.9 daga nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Yanzu kuma za mu je ga batun rabon kayan tallafi wa almajirai da gwamnatin wannan jiha ta kaddamar a garin Kazaure domin hana su bara a wannan yanayi da ake ciki na dokar hana fita. A shirin da ya gabata mun sako muku jawabin mai bawa gwamna shawara kan harkokin addinai kuma shugaban kwamitin rabon tallafin Alhaji Mustapha Sale Kwalam. A yau za mu sako muku nasihar da Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu ya yi wa alarammomi da suka taru don karɓar kasan almajiransu. Kafin daga bisani mu kawo muku jawabin godiya a madadin waɗannan alarammomi da fadar mai martaba sarkin Kazaure tare da sarkin yaran Kazaure Alhaji Yusuf Mahmud. Da farko ga Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu da nasihar tasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iya alarammomi masu tsangaya masu almajiran da suke bara da su ake. Fa'idar wannan abu kamar da na ambata, domin mutum in ka tsare shi dole ya samu abin da zai ci. To kuma wa aka baiwa wannan abu? Malami ne mahaddacin Alƙur'ani, kuma sannan mai karantar da Alƙur'ani, wanda duk wata aya ta amana da riƙe amana da kulawa da tsarewa shi ya koyar da yadda za a karanta ta. Karantawa ma ballantana a karanta, ballantana a fahimta, ballantana kuma a aiki. Kaga ana sa ran wajen aiki shine a gaba. Don haka don Allah, roƙon da gwamnatin jihar Jigawa take yi, kuma mu a wannan kwamiti dukkaninmu da sautinmu nake kiranmu, don Allah mu yi abin da aka ɗora mana na amana. Kun ga waɗannan bayan Allah da suka ɗauko wannan amana suka kawo, ita ma amana ce ta gwamnati. Akwai wanda ya riƙe ta, aka ɗora, aka kawo a motoci, aka zo aka zube a gidan amana, gidan sarki, wanda shi ma gidan amana ne, wanda kuma za a ɗauki wannan amana a danƙa ta ga alaramma. Abincin nan asalinsa na almajirai ne, ba na alaramma ne ya more da shi da iyalansa a gida ba, tsakani da Allah na almajirai ne, abincinsu ne awwalan wa akhiran. To amma tun da dama tukunyar alaramma ita ce ta almajirai, ba za a ce alaramma ba zai ci komai daga ciki ba. Amma irin yadda Allah ya ɗaure mu da amana a babin gado, in kana riƙe marayu an ce ka ci bil ma'arufi. Bil ma'arufi ba kyautatawa ake nufi ba, ba abin da aka sani ake nufi ba, abin da aka san shine a al'adance shine adalci. Ka san buƙatar gidanka da matanka da 'ya'yanka, to iya wannan ta isa, kuma sauran a ci da almajirai. Wannan shine abin da gwamnati ta ce a yi. Kuma na san waɗannan ayoyi duk an haddace su, bal a wurin kuma muka karanta muka koya har muka iya cewa wani abu. Don haka don girman Allah a kiyaye wannan abu. Amana mun sani daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana na amana da girman amana, kun ga fa har cewa yayi inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana mini zaluman jahula. Lalle mun gitta amana, mun bijiro da ita, mun ce wa zai ɗauka? Muka ce sama ɗauki, ƙasa ɗauki, duwatsu ku zo ku ɗauka. Fa abaina, sai suka ƙi, fa ashfaqna, suka tsorata. Sama ta ce ba zan iya ba, ƙasa ta ce ba zan iya ba, dutse duk ƙarfinsa ya ce ba zai iya ba. Wa hamalaha al-insan, sai wannan bawan Allah mai rauni ɗan adam sai ce gani a bani, sai aka bashi. Kuma kun ga yadda yake yi. Me yasa Allah ya ce dalilin innahu? Dan dama malamai suna cewa wannan innahu in ta biyo bayan wani hukunci ko wani abu da aka faɗi to ta'alili ne, bayanin sababin hukunci ne. Innahu ay limadha dhahaba ila an yaqbala al-amanata, me yasa ya karɓi amanan? Innahu, shi dan adam, kana dama can ɗabi'arsa ita ce zaluman jahulan, mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci ne. Yawan zalunci da yawan jahilci su ne sababin lalacewar ƙasa. Don haka maganin lalacewar ƙasa shine a samu kishiyar yawan zalunci, shine mai yawan adalci. A samu kuma kishiyar jahilci shine mai ilimi. Don haka ashe a gun ilimi aka fi sa ran a game adalci, a ga amana, kuma a ga wato yin abin da ke shine ilimi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan yin abin da ya dace. Kamar da na ambata, wannan saƙo da mai girma gwamna ya ce a kawo na almajirai ne don su zauna a makaranta, kas su tafi bara. Duk da an rufe gari, karatun ma an dakatar da shi, to kada dai a ga wani yana gararan ba a gari da kwanansa yana zagayawa don yana neman a bashi abinci ko a wani gida ko kuma a titi. Saboda mai an ɗora wa alarammansa Da wannan kwamiti da gwamna ya turo suka bi makaranta makaranta, tsangaya tsangaya, aka lissafa. Don haka ba mai hujjar cewa ba a bashi ba. Aka lissafa wannan kuma gwargwadon ijtihadin ɗan adam da an ga abin da zai isa, hadda abin da zai sai abin da za a yi cefane da shi. To ina ga hujja ta hau kanmu akan cewa mu tsare yaran nan, mu ci da su daga tukunyar da aka dafa a gidanmu ko aka abincin da aka dafa a tukunyar gidanmu, kuma su zauna su yi karatu. Allah muke roƙo ya ba mu damar ɗaukar wannan amana. Allah ya tsare mu mu auka cikin zama zaluman jahula. Allah ya taimaki wannan jiha tamu. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Jigawa akan wannan yunkuri da ya yi, wanda ba ko ina aka same shi ba, ko in ce ma shi ne na farkon da ya ɗauki irin wannan hanya. Muna fata Allah maɗauki ya sa sakamakon wannan aiki dai shine aljanna. Hakanan duk wanda suke taimaka masa akan wannan aiki, Allah saka musu da alheri, ko kuma Allah saka muku da alheri. Haƙurin da kuke na karantar da al'umma, wallahi wannan aiki ba ƙarami ba ne. Karantar da 'ya'yan musulmi da juriyar wahalarsu. In mutum ya sa ran wani abu ma a duniya, shi yawa kansa, babu abin da zaka samu da zai gamsar irin ka samu aljanna. Don haka ladanmu shine aljanna, Allah maɗauki ya samu aljanna. Muna fatan Allah sa duk wanda yake da harkar almajiranci da ilmantarwa a wannan gari da wannan ƙasa ta mu baki ɗaya, Allah ya sa aljanna ce makomar mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da fatar Allah ya bada ikon tsare amanar. Yanzu kuma sai mu je ga jawabin godiya daga bakin mai martaba sarkin Kazaure Alhaji Dr. Najib Hussein Adamu, wadda sarkin yaran Kazaure Alhaji Yusuf Mahmud ya wakilce shi.
A madadin mai martaba sarkin Kazaure Dr. Najib Usaini Adamu CON da sauran al'ummar da ke wannan masarauta, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar MNI. Hakika wannan tunani ƙarƙashin ba da shawara da manyan kwamiti da bisa jagorancin mai ba gwamnan shawara akan harkokin addinin musulunci, an kyakkyawan tunani da kyakkyawan hange. Sauran jihohi makwabtanmu da waɗannan almajirai suka samu a jihohinsu sun mai da waɗannan almajirai kowane jiha su ta haihuwa. Amma alhamdulillah, bisa shawara na wannan kwamiti, mu gwamnatin Jigawa ta amince ta lamunce cewar bawan ɗan almajiri ko na cikin jihar Jigawa ko na ina ko na Nijar, ɗan Jigawa ne, zai zauna ci gaba da rayuwa a nan bisa horarwa ko kuma kira da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mana na cewar idan kana cikin wuri annoba ta sauka, kai zaman ka a wurin. In kana nan baka shigo ba, ko da gidanka ne da inda iyalinka suke, kada ka shigo, ka jira sai an ga abin da Allah ya yi. To alhamdulillah, muna miƙa godiya ga mai girma gwamna, wannan karamci da aka yi wa 'ya'yanmu, Allah ya saka da alheri. Babban kirana da zan yi ga madaurin duniya alarmomi, wannan karamci da gwamna ya yi wa almajiran nan, 'yan uwanmu, 'ya'yanmu da jikokinmu, an yi ne don a kyautata kuma a inganta kuma a tallafi rayuwarsu su zauna ko da ba karatun a cikin mahallin ƙwariyar makaranta inda aka kawo su koyon karatun nan. Kamar yadda advisor da babban limami ya faɗa, ba a tsinci almajirai akan kwararo ba suna yawon abin da za su sa a bakin su, bayan ga dokar hana fita a cikin ƙasa ko a cikin gari. Ya kamata a ramomi a kiyaye. Kuma malam ya yi magana ta amana, mu heda ne a shahadu malam ce wannan kaya da kawo amana ne. To amana akar makallahu an anshe ta, kuma za a yi duk yin iyawa a ga an kiyaye wannan amana saboda tsoron komawa mu makomar da kowa zai koma gobe kiyama zami. Amma dai ina ba da shawara kada a yi ta gaba ɗaya, a ɗan barbaɗa gishiri da magi, malam ya ci, iyalin malam su ci, almajiran da aka ba malam amana masu wadata. Shine makasudin kawo wannan kayan. Kada malam ya zauna ya hane an da matar shi da 'ya'yan shi, kuma almajiri ya zo a ɗauki carbi ko bulala a bugar, ba a bashi abin da ya kamata a bashi ba. A kiyaye da wannan. Amma duk wanda aka danka amana zai kiyaye lakada, domin kowane aran masu da suke da hujja ma akan su, kamar yadda malam ya faɗa, sun san matsayin amana. Duk mutumin da ya kiyaye amana zai zauna lafiya cikin rufin asiri. In ka ciko da ka taɓa ta baka zuwa ko ina za a ganka a tuɓa tsirara a sarari. Don haka a kiyaye amana, amma a yi iya iyawa, a yi gwargwadon abin da ya sauwaka za a yi. A kula da yaran nan, kuma ku ɗan jika makogoron ku tunda kuna azumi, amma kada a ci duka kamar yadda babban limami ya hore mu. A ɗan tsakura a ƙosa makoshi, kuma a kula da 'ya'yan da aka kawo abin saboda su. A ƙarshe zan ƙara maimaita wannan a madadin mai martaba sarkin Kazaure da dukkan al'ummar da ke wannan masarauta da alarmomunan da almajiran nan, a madadinsu muna miƙa godiyarmu ta musamman ga mai girma gona da 'yan kwamitinsa domin ba da kulawa da wannan abu da aka yi domin a tallafi rayuwar waɗannan yara. Wannan ɗauki da aka kawo yara don kasu gayyara, Allah saka wa gona da alheri ya kamo da hannunsa.
Coronavirus cutar duniya.
Almukaddiru kai ka kaddara cutan corona ta zagaye duniya.
Coronavirus cutar duniya.
Cuta tana da sauri na yaɗuwa a ƙasashen duniya.
Coronavirus cutar duniya.
Masu sauraro, ba iyaka Kazauren wannan kwamiti ya kai kayan tallafin ba, ku biyo mu a shirye-shiryenmu masu zuwa domin jin yadda ta kaya a wasu garuruwan da suke garkame a halin yanzu. Da haka ne za mu yi sallama a shirin namu na yau a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin shirin, da abokin aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa wanda ya yi rashin mahaifi. Muna kuma addu'ar Allah ya ba da haƙurin jure wannan babban rashin. Abubakar SD shine mai kula da shirin. Zalkifl Abdallah Dagu jagoran shirin ke cewa mu zama lafiya daga nan Sawaba, fitilar rayuwa.